Tsaya mana, tsaya mana. Irin wannan tsayar da mashin haka, ai wataran sai a kaɗe ka. Ina zuwa haka? Cikin gari, kan babban layi. To ku hau mu je. Bawan Allah, shaurara, matar nan an samu ƙaruwa, kuma ina da abin hawa na bar shi sabida gudun matsala. A hankali za ka tafi da mu, kar ka shiga da mu gargada. Aradu, shikin nan ya zube, sai ka biya ni. Iye? Aradu ya zube sai ka biya ni, ka ji ko? Lafiya lau za mu je, in Allah ya yarda. To shiga mu je, Allah kuma ya raba lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum. Yau rana ce wadda ba zan iya mantawa ba. Rana ce ta farin ciki da annashawa. Kuma duk inda mai ƙaunata ya ji wannan labarin zai taya ni murna. Shi kwa maƙiyina sai dai baƙin ciki ya kashe shi.
Oh my God.
Ni da ana zuwa ana ta terere, ni juya je, matata juya ce, ba za mu haihu ba, o Allah ya ba mu rabo, matata tana da ciki, a je a ta yaɗawa har zuwa ranar suna.
Yanzu jaki ya tsada tsiya kuma doki ya tsada tsiya. Kuma 'yan amalanke
Aradu, yau kam ina cikin farin ciki. Na me kuma? Matata, ai muna zuwa asibiti, likita ya auna, ya gwada, ya ƙara aunawa, ya gwada, aka ce tana da juna biyu. Ni kuma a duniya abun da nake buƙata kenan. To shi juna biyun daga faɗa har kaya fa, ka yadda? Aradu kam, yau kowa ya zo shagon nan, kyauta zan bashi. Ka ce ni ma yau zan ɗau abun da nake so a shagon nan. Ko me yake so? Ai ban da kai, da gani kai ɗan baƙin shiki ne, ba ka taya ni murna. Kai yanzu Jangudo, sana'arka wadda Allah ya baka, wai don matarka ta samu ciki, ka ce baka ansa kuɗi, to mai za ka ci a gidan? Yau, eh, ai in Allah ya maka kyauta, ka nuna masa ka gode. Amma ka sani Jangudo, Allah ya faranta wa zuciyarka, amma in dai maganar haihuwa ce, ka hidda rai, ita juya, kai juya, ba ku iya haihuwa. Ai gwara, do Allah ya nuna min kai, kai maƙiyina ne na farko. Ni? Eh, kai maƙiyina ne, baka isa ka ce min ni juya ba ne, na wuce nan Aradu, a ƙyanƙyasar kaji, Aradu na haife ka, matsiyashin banza kawai, kai baka isa ka bani shawara ba, kuma daga yau, Jangudo, baban ɗan baba. Ka ko shiga uku, rashin sana'a baya haifar da ɗa mai ido. Daga yau, sunana Jangudo baban ɗan baba. To ni daga yau ma na rufe sana'ar, na rufe shagon. Ka ko shiga uku kam. Kai, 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 riƙe ni ka jiya, ni ake kira ƙaho sai busa, amale, sai la haula, yanzu lahira na baƙi. Au, takenka kenan, to nemi wani. Eh, baƙin banza kawai. Fankan fankan ba ta kilishi Aradu, a je a nemi wani, sha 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 kawai. Iu, ina ya shiga?
Wane? Ɓarawo?
Kai yasa, menene ya faru haka? Gashi kin tashi daga bashi.
Wani abu nake son ci, kuma in ban samu ba, cikina zai iya zubewa.
A daren nan, kai, kin san ko yanzu ƙarfe nawa? 2:30 fa na dare.
Ina ruwana? Cikina zai zube.
Ki yi haƙuri, ba zai zube ba. Me kike so?
Eh.
Me kike so?
Farfesun kaza.
Ka.
Za.
Ka.
Za. Ka.
Ke yanzu Kande, in banda abunki, ko ƙwai babu a gidan nan, kin ambaci farfesun kaza?
Eh, ni dai in dai ana son zaman lafiya a gidan nan, a nemo min farfesun kaza Ko na mutu ni da abun da yake cikina.
Iye!
Wayyo, wayyo, zan mutu!
Dakata, dakata, ki haƙuri, in dai farfesun kaza ne, za a samo shi.
To kai sauri, kar ka daɗe, gashi har yawu ya fara taruwa a bakina.
Ni ma kina ambatar kazan, sai na ji kamar cinya ce a bakina.
To kai sauri.
Yanzu kuwa.
To, sai kuma ka danna mana wannan alamar ƙararrawa, shi ne za ka samu sabuwar ɗauka da zarar mun ɗaura. Yawwa, ko kai fa, godiya muke sosai sosai, don da ku muke alfahari.